العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma, Suratul Ma'ida, a aya ta 101. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙa tambaya akan abubuwan da idan suka bayyana maku ba za ku ji daɗinsu ba, amma da za ku yi tambaya a kansu lokacin da Alƙur'ani yake cikin sauka, za a bayyana maku. Allah ya yafe wannan, Allah mai gafara ne, mai haƙuri ne. A wannan ayar an ce dalilin saukanta mutanen Makka, mutanen wato dai mutane dai wanda ba su imani ba, mutanen Makka sun nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake wannan suran, kamar yadda muka sani, madaniya ce, bayan ma madaniya ce, cikin ƙarshen abin da ya sauka a Madina din. Ala kulli halin, da wanda ba su imani ba sun nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mayar masu da dutsen Safa ya zama zinare, dutsen Safa ya zama gold. Wallahu alam. To kuma dai menene, yawan tambayoyi ba abin so bane a cikin addini. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana cewa bai ga irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Duk zaman su da shi ba su tambaye shi ba sai akan abubuwa 14, kuma duk suna nan a cikin Alkur'ani, Allah ya ba su amsa. Sahabbai suna cewa ɗayansu yana zuwa Madina ya zauna shekara guda bai hijira ba, yana zaune dai a matsayin bako, bai hijira ba, saboda abin da ya sa idan suka yadda suka zama muhajirun sun yi hijira, to ba sauran tambaya, ba za su iya tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da saboda haka duk wanda yake muhajir ne, in yana zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya shiru sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yawanci in suna son tambaya, sai dai su bari idan Larabawan ƙauye da baƙi in sun zo, sai su riƙa tambaya, sai su riƙa jin amsan abin ana amsa wa mutanen daga abin da suka tambaya, ko kuma su kansu in suna da tambaya, sai dai su nemi wasu wanda suke ƙasa da su a matsayi cikin riskan ma'anonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar Sayyidina Aliyu, ko da yake shi ya ce lima kanat ibnatihi ne alaiha salam minhu, to amma ko ba dan haka ba, ko indahu, ko ba dan haka ba, dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin da ya sani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baya iya daga kai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan dai yana daga cikin ɗabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗi a hadisi: "Inna a'zamal muslimina alal muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fa hurrima min ajli mas'alati." Wato wanda ya fi yi wa musulmai laifi, wanda ya wa musulmi babban laifi, al'ummar musulmai babban laifi, shine mutumin da ya dinga tambaya akan abin da Allah bai haramta ba, amma ya ta tambaya me hukuncin kaza, me hukuncin kaza, har ya sa dalilin tambayansa Allah wato ya saukar da hukuncin, kuma hukuncin ya zama ba amfanin al'ummar musulmi, kamar a haramta masu saboda yawan tambayansa. Da ba a haramta ba, an yi shiru. Kamar yadda ka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ne abin da Allah subhanahu wataala ya maku umarni da shi, ku zo da shi gwargwadon iko, Abin da ya hana ku, ku bari. Abin da Allah ya shiru bai ce maku ku yi ko ku bari ba, to rangwame ne na Allah, ku karɓi rangwamen Allah. Rangwamen Allah sai a maida abubuwa zuwa asali, sai a maida abubuwa zuwa asali. Akwai abin da asali a cikin shi ibaha ne. Mafi yawan abubuwa asali a cikin su ibaha ne, kamar abinci asali a cikin shi ibaha ne in ba wanda Allah ya haramta ba. Ko kaman a mu'amala yau da kullum na jama'a, asali a cikin shi ibaha ne. Kamar addini, ibada, asali a cikin shi wasu za su ce ibaha, wasu za su ce hazru, wasu za su ce hani ne asali a cikin addini. Saboda haka duk abin da yake addini ne, idan ba a yi umarni da shi ba za a yi shi ba, ibada ne. Wasu za su ce a'a, asali shi ma a cikin ibada ibaha ne, sai idan an zo da abin da Allah ya haramta a ciki, sannan kuma wannan kaga wani abu aka zo da shi. To asalin abubuwa dai galiban shine al-ibahatul asliya, watan yana nan shi ba haram ba, shi ba a yi umarni ba. Wanda Allah ya yi umarni daga ciki ya yi umarni, wanda ya hana daga ciki ya hana, wanda ya shiru, watan Qur'ani ya shiru, sunna ta shiru, matukan bai zama akwai dalili bayyananne, wato illa. Wannan kuma wani abu ne a cikin ilimin kiyasi. Akwai illa bayyananniya wanda za ka iya haɗa wannan da wani hukunci wanda ya haramta ko ya halatta ba, to za a ɗauke shi a matsayin ibahan shi na asali ne. Wa wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa zaruni ma taraktukum fa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu as'ilatihim, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace ku bar ni matukan na bar ku, ku ƙyale, ku daina yawan tambaya na, saboda waɗanda suka rigaye ku ba abin da ya halaka su sai yawan tambayoyinsu ga manzanninsu. Su tambayi wannan, su tambayi wannan, su tambayi wannan, har akai a haramta musu abin da yake da halattacce ne ko yana kan asalin ibaha. Mun sani kuma hadisin Bukhari da Muslim duk mun san shi na kissan lokacin da sahabbai suka yawaita tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata saboda tambayoyi da suke yi. Yace to saluni saluni fa wallazi ba'athani bil haqqi la tas'alunani an shay'in illa haddathtukum bihi ma dumtu fi maqami hadha. Da ya suka ya fusata ya ce to ku ci gaba tambaya, wallahi ba abin da za ku tambaye ni matukan ina zaune a nan inda nake zaune, to sai na ba ku amsan wannan abin ko menene. Wani ya ce ina makoman shi, ya ce ga kanan cikin wuta, wal iyadu billah. Wani ya ce wane ne babanka, ya ce baban shi, ya ce babanka Huzafa, Abdullahi ibn Huzafa. Wa aksara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yaqula saluni saluni, wa ajhasha an-nasu fil buka. Mutane suka fashe da kuka saboda sun gane cewa sun yi laifi, sun yi laifi ga Allah subhanahu wataala, kuma halaka za ta iya riskansu. Ko hatta baraka Umaru ala rukbatayhi wa qala radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bika nabiyyan. Haka yace har dai Umar, Allah ya kara masa yarda, ya zo ya tsuguna gaban baina yadayin nabi, ba a cewa gaban, a jingina abin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa bayan manzon Allah yake. Ko ya tsuguna baina yadayin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce mun yarda Allah Ubangiji ne, mun yarda musulunci shine addinin Allah, mun yarda kai manzon Allah ne. Sannan wannan fushin na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fara sauka. Saboda ka san kana so sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kowane hali yake ciki ya sauko, ka yabi Allah, ka yabi Allah. Ina yawan ba mutane misali saboda ina yawan faɗin wannan, ba laifin ƙara faɗa. Kowane malami ko shugaba, idan da zai ji ɗalibinsa yana wani abu wanda bai masa umarni, bai koya masa ba, ƙila kishi ne zai ɗauke shi, ko irin wannan ina ya samo wannan kuma bai gani a wajenmu ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sallah mutum yake yi, wanda sallan nan fa ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga ina sallah. Sallah mutum yake yi, amma cikin sallan ya fara wa Allah kirari cikin sallah. Bayan ya idar da sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ɗibi kuɗi mai yawa ya bashi. Ya Rasulullah, wannan na mene? Yace saboda ka iya kirari ga Allah subhanahu wataala cikin sallah. Bai ce bid'a kai ba ko bata ne ko baka ji nayi ba ko ban yi umarni ba, a'a, har kyauta aka yi mashi ƙari saboda ya iya kirari ga Allah subhanahu wataala. Duk amma ban ce fa ka je ka fara kirari ga Allah cikin sallah ba.
Ko da yake idan ya zama a wajen kunuti ne, a mazhaban wanda suke ganin za a iya kunuti a bayyane, to wannan kaga ya rage da fahimtanka. Ala kulli halin, ba ana nufin kowace tambaya ba. Ba ana nufin kowace tambaya. Malamai sun faɗi nau'o'in tambayoyin da shari'a ba ta so. Daga ciki suka ce tambayoyi fil masailil awisa, watan tambayoyi a cikin mas'aloli masu wahala, masu wuyan amsa, saboda kaman kana son ka ƙure malamin kenan, kaman kana son ya kasa amsawa, ka bayyana jahilcinsa ko rashin saninsa. Alhali rashin sani fa, ba wanda ya san komai da komai, ba wanda ya san komai da komai. Kuma kamar yadda nake yawan faɗa wa 'yan uwa, shi amsa tambaya da kuskure, amsa tambaya da kuskure ba dole dalilinsa jahilci ba ne. Zai iya zama mantuwa, zai iya zama zuhul, hankalin shi baya wajen, kana tambaya abin da kake faɗi daban, abin da yake ji daban. Zai iya zama sabqul lisan, ka tambaya ya faɗi amsan, shi abin da yake zaton ya faɗa daban, kuma abin da ya faɗan daban. Zai iya yuyuwa so da yawa ya yi ne don ya gwada ka kai. Da yawa daga malamai in aka yi musu tambaya za su iya ba da amsan da ba haka ba ne, saboda kaman irin ka dame mu, to ka je an ce maka kaza ɗin ma yana faruwa. Saboda haka ala kulli halin, a tambayoyi fil masail awisa ba a san su. Ka zo ka dinga kawo ma malami tambayoyi masu wahala, kana zuwa kana bincikawa kaman kana son gwada iliminsa ko gwada saninsa ko faddaha shi a gaban al'umma, kaman kana son kunyata shi gaban mabiya, ko ka bayyana kai ne ka fi sani ko makamancin wannan. Haka kuma tambayoyi a cikin abubuwan da suke da wahalan faruwa, watan almasail annadiratul wuqu, abubuwan da nadiran suke faruwa, baka bukatan su, addinin ka baya bukatan su, ka zo kana tambaya a cikin irin wannan abubuwan, shi ma ba a so. Haka tambayoyi a cikin abubuwan da suke personal ne, ka riƙa tambayan mutum akan abubuwan da personal ne, shi ya shafe shi shi kansa, ba wani abu ne da ya shafi addininka ko addinin al'umma, abu ne da ya shafe shakhsiyarsa, to ba a so. Haka tambayoyi akan lamarin al'ummun da suka gabata wanda bai shafi addini ba, ka zo kawai ga irin wata tambaya nan da wasu suke yawan yi, da an mun tambayan ba na tsayawa neman amsa ko da na san amsa. Kullum wanda ya mun wannan tambayan, amsa ta gare shi ban sani ba ne. Akwai wani shi annabi ne, baban shi annabi ne, menene annabi ne, to ina ruwanka? Ko wata ita babanta menene, ko ya sunan matan ƙanwar matan wane ko matan annabi wane ko guggo, ina ruwanka da waɗannan tambayoyi? Ainihi ma duk yawanci masu amsawan, duk yawanci abubuwa ne duka na galiban zato ne, Isra'iliyat ne, irin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in muka ji kar mu ƙaryata, kar mu gaskata. Mene ruwanka da tambayar matan ƙanwar matan annabi wane ko ƙanwar guggon? Ina ruwanka? Kaga Allah ma mahalicci, Allah ma mahalicci da ya halitta ya san kowa da komai, a Qur'ani baya kiran kowa da sunansa irin waɗannan, sai dai ya ce wane baba ko wane dan uwansa ko wane kaza, ko a kira da sunan sarauta, ko kamar yadda muka ce Fir'auna, Fir'auna, Allah yana faɗin Fir'auna, Fir'auna sarauta ne kawai. To saboda haka dai ba a san irin waɗannan tambayoyin. Ko tambayoyin al'ara'aitiya, akwai tambayoyin al'ara'aitiya, ko da ke waɗannan tambayoyin wasu malamai suna ganin suna da irin nasu amfanin, shine abin da bai faru ba zai faru nan gaba. Wani zamani musamman mutanen Iraq sun riƙa irin wannan, sai su zo su yi ta tambaya: ara'aita law hadatha kaza, ara'aita law kana kaza, ara'aita law kaza, kana ganin da kaza zai zama kaza, da kaza zai zama kaza. Suna kaddaro abubuwan da ba su faru ba, dubban masail suna rubutawa, ana kiran abin al'ara'aitiya. To su kuma ba su so, su Imamu Malik sun ɗauki wannan cikin mafi munin bid'a, ba su son a yi tambaya sai akan nazila, abin da ya faru ne, ya shafi addinin ka ne, kana buƙatan gyara addinin ka ne, ko a makarantar ilimi ne, ya shafi ilimin da kake karatu a ciki, sai ka yi tambaya don ƙarin fahimta cikin wannan ilimin, amma ba tambaya wanda ya kama da Ƙoƙarin ƙure malamin da kake tambayan shi ba. Wa in tas'alu ana hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da za ku tambaya a lokacin da Qur'ani yake sauka, Allah zai saukar muku da amsa. Shi manzon Allah ai manzo ne, abinda Allah ya sauke mashi yake faɗa muku. Malamai suka ce wannan yana nufin cewa a farko an ce kar ku yi tambaya, yanzu kuma an ce da za ku yi tambaya, kuma ga wani waje can an ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. To menene za a haɗa waɗannan? To shine aka ce tambayoyin da aka hana su ne irin waɗancan tambayoyi, amma sauran tambayoyi na neman fahimtar addini ko na neman fahimtar rayuwa ko na ƙarin sani ko makamancin wannan, to waɗannan babu laifi in ya zama da ikhlasi mutum yake tambaya, domin ilimin yake nema, ba domin ƙurewa ko domin ya bayyana shi nashi sanin ba. Dan da yawa daga almajirai a makarantu suna tambaya dan a gane su suna da karatu, ba suna tambaya domin neman ilimi ba ne. A nan akwai wata matsala, shine shin malami idan an tambaye shi zai iya yin shiru ya amsawa? An tambaya kuma ya san amsan, sai ya shiru ya amsawa. To malamai sun yi ta maganganu, har za ka ji wata ƙa'ida da suka samar da ita, suke cewa as-sukutu fi ma'ridil hajati jawabun. Idan mas'alar ana buƙatanta, sai aka tambaya tsakanin halacci da haramci, kaza ya halatta, sai kai shiru, kuma abin waƙi'a ce nazila, kuma in ba a amsa ba fitina ne, to a ganin wasu wannan shirin amsa ne na ibaha, na cewa ka yarda da wannan abin. Ina fatan mun fahimta. Sun dogara da wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan budurwa, albikru tusta'mar, athayyibu tusta'mar, albikru ahaqqu bi nafsiha wal athayyibu ahaqqu bi nafsiha wal bikru tusta'mar wa iznuha samatuha. Ko albikru tusta'maru wa tusta'dhanu wa iznuha sumatuha. A mace budurwa ana neman izininta, kuma izininta shine yin shirunta. An arraba mata mutum sai ta shiru bata ce komai ba, to wannan shirun nata shine ba da izinin cewa ta yarda da shi. Ko to sai suka dogara da wannan. Ko da yake Imamu Shafi'i yana da wata ka'ida sananniya a cikin mazhabansa wanda ya gina abubuwa da yawa a kanta, shine la yunsabu ila sakitin qaul, la yunsabu ila sakitin qaul. Wato duk mutumin da ya shiru, to ba za a jingina mashi wani kauli ba, ko dan shiru ba magana ba ne. Sai da haka ba za a ce ya yadda ko bai yadda ba, ba za a ce ya ce eh ko ya ce a'a ba. Yana da ka'idan, tana da tatbiqat ɗinta da yawa, amma yawanci ta fi a babin mu'amala. Ko mutum ya zo shagonka, sai maƙocinsa ya nemi abu a wajensa ba yi da shi, sai ya shigo shagonsa sai ya ce wannan abin zan sayar da shi, wannan abin naka ₦10,000. Sai baka ce ya siyar ko kar ya sayar ba, sai ya je ya siyar ₦10,000. In ya dawo za ka yi cewa kai ba na sayarwa ba ne. Ina fatan mun fahimta. Ba a gaban ka na zo na ɗauka na ce zan siyar 10,000 ba? Sai ce to ai ban ce maka komai ba, ai shiru na yi. Shi kuma la yunsabu ila sakitin qaulun, ba a jingina wa wanda ya shiru magana, ai shiru na ba magana ba ne. Wallahu alam. Ala kulli halin, wannan ayar ta sauka akan tambaya na ilimi. To amma malamai suna ta'amimi, musamman saboda hadisin inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Ko yarda lakum an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tatafarraqu wa an ta'budu Allah wahdahu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu billahi jami'an wa la taftariqu wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum wa yakrahu lakum qila wa qala wa ida'atal mali wa kathrata su'ali. Ko Allah ya yarda maku abu uku, ya ƙi maku abubuwa uku. Cikin abubuwa uku da ya ƙi, ya ce da yawan tambaya, da yawan tambaya. To nan malamai sun ɗauka tambaya har na ilimi da tambaya na kuɗi, mutum ya zama kawai ya mai da kanshi a mabaraci, yau ya tambayi wannan, gobe ya tambayi wancan. Da tambaya na ilimi da dukkan tambayoyi dai, mutum ya zama mai yawan tambaya ne, ba a so idan ba cikin abin da yake buƙata a addininsa ba. A qad sa'ala haqqan.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Qad sa'alaha qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Allah subhanahu wataala ya ce wasu mutane kafin ku sun zo sun tambaya din, sannan kuma Allah ya masu abin da suka tambaya din. Kaga ya nuna mu'jiza din ne kenan. Thumma asbahu biha kafirin, sannan suka wayi gari suna masu butulcewa, masu kafircewa da abin da Allah subhanahu wataala suka tambaya ya basu. Kamar mutanen Annabi Isa da zamu karanta nan gaba kaɗan, wanda suka nemi Allah ya basu ma'ida, kamar mutanen Annabi Salihu da suka nemi naqa, kamar mutanen Annabi Musa alaihi salam da suka nemi abubuwa da yawa. Kuma duka Allah subhanahu wataala ya yi masu abubuwan da suka nema, amma kuma duk da haka bayan an yi masu ɗin kuma suka butulce, suka kafirce. To saboda haka a tambaya da ai ba ku abin da kuka tambaya ko a amsa maku abin da kuka nema ɗin ba dalili ne na ƙarin imani ba. Ku tsayar da zuciyanku, ku yarda da saƙon Allah subhanahu wataala, ku jira Allah ya kawo abin daga wajensa. Kar ku zama masu yawan tambaya, domin tambayan naku zai iya zama jarabawa gare ku. Ma ja'ala Allah.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام، ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya wata bahira ba, bai sanya sa'iba ba, bai sanya wasila ba, bai sanya ham ba, kawai waɗanda suka kafirce ne suke ƙirƙirar wa Allah ƙarya, kuma mafi yawansu ba su da hankali. Wato, aka ce bahira ita ce sanuwa wacce aka huda wa kunninta, aka yi wa alama don duk wanda ya ganta ya san cewa wai a cewansu ta Allah ce. Wato dai suna nufin na bokayensu ne, na gumakansu ne, na abin bautansu ne. Saboda haka tana da ‘yanci ta shiga kowane gona ta ci abin da ke ciki, tana da ‘yanci ta kiwo a ko'ina, ba wanda zai hana ta, amma ba a yanka ta. Haka za ta yi ta girma tana cika, ba wanda zai yanka, sai dai bokayen kila wani lokaci za su san yadda za su yi su batar da ita, sai su ce ta koma wajen gunki ko ya karbi abin shi ko kaza, su su je gida su shagalin su da ita. Ala kulli hali, a sa'iba kuma wato ita ce dabbar da ake ba da ita a matsayin nuzuri, wato mutum ya ba da cewa idan ya dawo daga wani tafiya lafiya ya sami iyalinsa, ko in ya warke daga wani ciwo, zai ba da wata dabba ga gumakansu, tunda dai su kafin musulunci ne gumaka ne gare su, zai ba gunkin, ya yi wa gunkin bakace alkawari zai ba da wannan dabbar ya bayar. To ita ma haka ake barinta, tana da kadasa, saboda wai a matsayin ita wata dabba ce ta abin bauta, saboda haka ita ma ba a taɓa ta, ana kiranta sa'iba. Wato wannan yana cikin dalilin da shari'a bata hana nuzur ba, amma ana cewa ba a so saboda ibada ne na marowata. Bai yi ba Allah ba sai da ya shiga wani lalura, sannan Allah in kai mun kaza zan yi kaza, in ka bani kaza zan yi kaza. To ai ana so ka baiwa Allah kanka a kowane yanayi ne, ana son ka baiwa Allah a kowane yanayi, kar ka jira ka ce sai Allah ya baka kaza sannan ka bashi kaza, ba a son haka. Wasila ita ma wata dabba ce wacce tana da daraja na musamman. Wato idan dabba tana haihuwa mata mata ko maza maza, to duk wacce aka haifa mace da namiji a lokaci ɗaya, to ka san sun fi barin mata, mata aka fi bari, maza kuma an fi yanka su da sauransu. To wannan macen da aka haifa tana da daraja na musamman, domin wai ita ta kare ɗan uwanta namiji. A dalilin ta wannan ɗan uwan da aka haife su fi batnin wahidin da wannan namijin ba za a yanka shi ba, shi ma za a bar shi ya girma, ba za a sayar ba, ba za a yanka ba. Ita kuma ta zama tana da wani daraja na musamman, saboda dalilinta wani dabba namiji ya tsira. Hamin kuma shine dabba namiji Wanda ya haifar da generations da yawa, wato shi ta hanyar shi ya samar da cikin samun dabbobi da yawa, generations da yawa na dabbobi. Wasu ce har ya kai kaman 10, wasu ce akalla kaman uku. Wato yewa uwa ta haifi ya, ya sadu da ‘yar ta haifi jika, ya sadu da jikan ita ma ta haihu. To in aka sami wannan irin dabban namiji, to shi ma yana da wani girma, saboda suna ganin dalilin shi arzikinsu ya yalwata. Saboda haka shi ma sai a bar shi, ba za a yanka shi ba. Ya zama ana kiran shi hami, wato mai karewa, mai kiyayewa. To a taƙaice dai duka wannan wasu al'adu ne na bokaye, al'adu ne na kafin musulunci, wanda bokaye masu kula da ɗakunan gumaka da gidajen gumaka suke amfani da irin waɗannan dabaru domin su mallake dukiyan al'umma. Kowa ya kawo masu daga cikin dabban shi ya ce yayi wa Allah nuzuri ko yayi wa gunki nuzuri. Zai ce Allah kam, amma gunki yake nufi. To shikenan ya zama na boka, ya aje kaza ya zama na boka. A taƙaice sai ga bokaye sun tara dabbobi da yawa, ba za su furta su ce nasu ba ne, dan inda sun ce nasu ne su za su kiwata. Ina fatan mun fahimta. In sun ce nasu ne, su za a bar ba da wahalan kiwo. To amma ga yanan na Allah ne amma nasu ne, na Allah ne amma suke juyawa. Saboda haka sun fi kowa arziki, amma da sunan arzikin na abin bautansu ne. Ina fatan mun fahimta. To Allah subhanahu wataala ya ce bai sanya kowanne daga cikin wannan ba. A nan mu lura akwai wata hikima. A baya kaɗan Allah ya ce ja'alallahu al-ka'bata al-baita al-harama qiyaman lin-nas wa shahra al-harama wal hadiya wal qala'id. Ko nan kuma sai Allah ya ce ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Ka'aba dutse ne, dutse ne, gida gini ne, duwatsu ne, qala'id, alhadiyu, dabban da ake korowa a yanka ɗin nan na hadaya, da wadda ake rataya wa igiya din a wuya, dukansu dabbobi ne. Amma Allah ya ce su ya sanya su, su ya sanya su. Domin sanyawa a nan malamai suna cewa ana nufin alja'aluddini, alja'aluddini, alja'al. Na faɗa a baya ko? Wato wannan nukta ce muhimmiya take bukatan a fahimta. Da yawa Alkur'ani Allah zai ce ja'ala yana nufin umarni na addini, zai iya cewa ja'ala yana nufin umarni takwini, ja'al kauni. Ko ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum wa ma ja'ala adiyaakum abna'akum dhalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Nan kaga ja'alun kauniyun, ja'alun kauniyun ne, ba shari'a bace ake magana, ba addini ba ne, ana maganan halitta ne na ja'ala a nan wajen. Ko ina fatan muna fahimta. Wannan nukta ce muhimmiya. A so da yawa Allah subhanahu wata'ala zai ce ya yi umarni, yana nufin umarni na addini. Allah subhanahu wata'ala zai iya cewa ya yi umarni, yana nufin umarni na kaunu, na halitta, ba yana nufin umarni na addini a aikata ba. Wata akwai amr kauni, akwai amr dini, akwai irada kauniya, akwai irada diniya, akwai ja'al kauni, akwai ja'al dini. Wannan suna da muhimmanci a cikin Alkur'ani mutum ya bambance su. Kada ya je ya ga wajen da amr kauni ne ya ɗauka amr na addini ne, wato umarni Allah yake yi na aikata, irin wanda kafiran Makka suka yi ko yaquluna law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay'in. Ko law sha Allahu ma ashrakna, ka suna nuna cewa kaman iradar Allah ce, mashi'an Allah ne, kaman Allah ne ya yi masu umurni, wal iyazu billahi, su kafirce. Sun haɗa mashi'a da irada kauniya da kuma irada diniya. Allah a babin kaddara shi ya kaddara, amma kuma Allah baya so, muridul khairi wa sharril qabihi walakin laysa yarda bil mahali. Saboda haka ja'ala a nan wajen yana nufin wato sanyawa na addini.
Watan addinance, ma ja'ala Allahu min bahiratin. Amma in ba haka ba, in a takwini ne, ai ba wanda ya yi in ba Allah ba, wanda ya halitta in ba Allah ba. Duka waɗannan dabbobin Allah ya yi su. To amma a addini Allah bai shar'anta a yi waɗannan abubuwan da mutanen nan suke yi da wannan dabbobin ba. Kamar yadda na faɗa jiya ko shekaran jiya, wannan ayar tana cikin dalilin da Abu Hanifa ya tafi akan bai yadda da waƙafi ba, bai yadda da hubusi ba. Saboda in ka lura, duka waɗannan dabbobin waƙafin su aka yi, amma a addini ba na musulunci ba, a tsari na bayan da addinin musulunci ya tsara ba. Ko duk wanda suka bayar, sun bayar da su ne, ga su nan sun ce sun ba Allah. Menene bambanci wannan da waƙafi? Waƙafi ma ai baiwa Allah ne. Dalilin wannan ayar Abu Hanifa ya ce bai yadda a yi waƙafi ba. Wallahu alam. Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أو لو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Idan aka ce musu ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai su ce a'a, su abin da suka sami iyayensu akai ya ishe su. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Ko da iyayen nasu ba su san komai ba, kuma ba su shiryu, ba su bi shiryan da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi ba. A nan wajen muka lura, Allah subhanahu wataala ya ambaci kalman kira da ta'ala, ta'ala. To a duk inda kaga ta'ala, abin da yake nufi, dan in kaga ta'ala ai daga uluwi ne ko ala ya'lu uluwan, daga ɗaukaka ne. Kamar Allah yana ce masu ku ɗagu, ku bar inda kuke, ku ɗago sama zuwa ga matsayi maɗaukaki na abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, kuma zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku ɗaukaku, ba a ce ku zo, sai aka ce ta'alau, ku zuwa ga wannan matsayin. A ila ma anzalallahu wa ila rasuli, ku ɗaukaku zuwa wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Ta su abin da suka sami iyayensu, ya za a zo a canza musu abin da suka sami iyayensu a kai? Kamar yadda muke faɗi kullum, yana daga cikin mafi abin da ya fi wa ɗan adam wahala ya bar abin da ya sami magabata a kai na kuskure. Watan ciruwa daga abin da magabatan shi suke kai na kuskure, ciruwa daga wannan abin yana wa ɗan adam wahala, saboda da ya taso ya sami kansa cikin wannan abin, sai ya ɗauki wannan abin a matsayin addini. Sai sabo da wannan abin, ɗan adam yana wahala ya bar abin da ya saba da shi, ko abin da ya zama wato ɗabi'a da al'ada gare shi. Kuma wannan shine dalilin da ya hana magabatan kafirai da yawa musulunta, cewa ai wannan abin shine iyayensu suke kai, to ya za a yi a raba su da abin da iyayensu suke kai? Abin da iyayensu suke kai ya ishe su. Hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, a bar mu da abin da muka sami iyayenmu a kai. To ba a so, na yi bayani ran nan a nan cewa mutane masu neman shirya kala uku ne. Akwai wanda ba ma a sa ran shiryansa, shine irin wannan. Duk mutumin da kawai shi ya bi ba da hujja ba ne, ya bi dan ya sami iyayensa a kai ne shi ma yake kai, ba tsayawa ya yi ya duba hujjan abin ya ginu a kai ba, to irin wannan mutumin ba a sa ran ya shiryu. Haka duk mutumin da wato wata maslaha yake amfana da ita a cikin abin da yake bin, to shi ma baka sa ran ya ciru, saboda ai yana da wata interest, ba yana bi ne don hujja ba, yana bi ne don wata interest ɗinsa. Mutumin da kawai kake sa ran ya bar ɓata ya bi shiriya shine mutumin da yake neman shiriyan da gaske, Ya riƙe abin da ya riƙe akan zaton shi wannan abin ne daidai bayan iyakan ijtihadinsa. To irin wannan shine idan ya ga shirya zai karɓe shi, amma in ba haka ba duka sauran suna nan akan hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, ai mu abin da muka sami iyayenmu akai ya ishe mu, a bar mu da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Shin sun yadda su ci gaba da bin abin da suka sami iyayensu akai, ko da iyayen nasu suna kan bata, ko da iyayen nasu ba su san komai ba, suna kan jahilci da bata, sun zaɓi su ci gaba da bin iyayensu? Na'am.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم كنتم تعملون. الله سبحانه وتعالى يقول الذين آمنوا, يا ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ku ji da kawunanku, la yadurrukum man dalla idza tadaytum, wanda ya ɓace ba zai cutar da ku ba idan ku kun shiryu. Ila Allah marji'ukum jami'an, lallai makomanku gaba ɗaya zuwa ga Allah ne, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku labari idan kun koma gare shi abin da kuka kasance kuna aikatawa. A nan aya tana nuna mana wato ka yi ƙoƙari ka tsaya akan gaskiya, kar ka zama imma'a. Wato mafi yawa wanda suka fassara wannan ayan akan kuskure sun cire ayan daga siyakin ta ne. Kar ka manta siyakin ana magana akan mutane na bin abin da suka sami iyayensu akai, ba su aiki da hankalinsu. Ba siyaki na hana ka kira mutane zuwa ga shiriya ba ne, kamar yadda wasu kawai suke fassarawa, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya faɗi a hadisin Abu Dawud ko da Tirmidhi da wasu ashabu sunan, yake cewa mutane da yawa suna munanta fahimtar wannan ayan, ba abin da take nufi ba kenan. Duk mutanen da suka ga wani azzalumi yana zalunci, suka bar shi cikin zaluncin sai ya ci gaba da zalunci, to wannan zai ya kusa ya zama dalilin halakan su gaba ɗaya. Wato ba dalili ba ne ka ce ai Allah ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum, saboda kawai ni zan ji da kaina ba ruwana, ko mutum ya bata ko ya shirya ba zan kira shi zuwa ga Allah ba. A'a, ba abin da ake nufi ba kenan. Abin da ake nufi alaikum anfusakum, ku duba khasatu anfusikum, kada ku ce ai iyayenmu ga abin da suke kai ko kakanninmu ga abin da suke kai dole mu zama kai. A'a, ka duba kai kanka. Kuma shi wanda ya wuce dan ya ɓace, ɓacewansa dan yana kakanka ko kakan kakanka, ɓacewansa ba zai cutar da kai ba in kai ka shiryu. Saboda haka ayan tana ci gaba da bayani ne na siyaƙin abin da ake magana. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. To ya ayyuha alladhina amanu alaikum anfusakum, ku ji da kawunanku, kar ku ce ai tun daga iyayenmu abin da suke kai dole mu zauna. A'a, ku tsaya akan gaskiya. Wannan kuma yana nuna mana wata ka'ida ita ma muhimmiya, babu ruwan shiriya da ƙungiya. Ina fatan mun fahimta, babu ruwan shiriya da ƙungiya. Na'am, za a iya cewa jama'a kaza sun fi kusa da gaskiya, amma gaskiya tana da alaƙa da ɗaiɗaiku ne kawai. Kar ka ɗauka dan kana ƙungiya kaza ka zama ɗan aljanna, ɗan ƙungiya kaza ba ɗan aljanna ba ne. A'a, ya ka bi Allah, ya ka bauta wa Allah, ya ka tsaya a tare da umarnin Allah, ya ka guji hanin Allah, shine ma'auninka na samun yardan Allah. Ina fatan mun fahimci wannan. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati, ba jama'atan ba, ba hisban ba, ba ta'ifatan ba, fardan, kai kadai zaka zo, daga kai sai aikinka. Ya kake tsakaninka da Allah, yadda kake tsakaninka da Allah shine mafitanka ranar tashin kiyama. Da haka zaka iya samun mutane da su suna ƙungiya A, ɗaya ya tsira ɗaya bai tsira ba. Ga wasu a ƙungiya B Ɗaya ya tsira, ɗaya bai tsira ba. Ga wasu a ƙungiya C, ɗaya ya tsira, ɗaya bai tsira ba, gwargwadon yanda suka kyautata nufan Allah. Kuma waɗannan wanda suka tsiran daga mabambantan ƙungiyoyi, to su ne alfirqatun najiya da hadisi ya ba mu labari. Ko tafarraqat yahudu ila 71 firqa, wa iftaraqat nasara ila 72 firqa, wastaftariqu ummati ila 73 firqatan, ko kulluha fi an-nari, aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam, illa wahida, wahidatun. To wannan wahidatun din ba ƙungiya bace, ba hizba ne, ba ta'ifa bane, ɗaiɗaikun mutane ne daga mabambantan ɗa'ifofi, amma dai su ne majority, su ne majority, su ne mafi yawa, saboda al'ummar manzan Allah al'umma ce marhuma, mafi yawan su 'yan aljanna ne, mafi yawan su 'yan aljanna, ɗaiɗaiku ne saɓanin haka. Ina fatan mun fahimta. Allah Ubangiji ya mana rahama, ya sa mu cikin aljanna da rahamansa da jin kansa. Daga wannan satin zamu, daga wannan kwanakin zamu ɗan riƙa dakatawa da karatu da ɗan lokaci saboda mu samu amsa mafi yawan tambayoyin da suka ragu insha Allah. Dan mun fara nannaɗe abin da ya rage. So za mu dakata haka nan insha Allah. Duka za a bani. To, a haɗo duka ba kuma. A wannan ya ce na yi magana akan giya da caca. To shi ya kasance yana aiki a wajen lottery. To ban dai fahimci abin da ya ce ba, amma dai suna karɓan percentage. Wato dai harkar lottery harkar caca ne. To gaskiya bai halatta ya aiki a wannan wajen ba, ba wata maslaha da za ta sa musulmi ya aiki a wajen lottery, ko da na gwamnati ne. In dai lottery yana nufin caca ne, ba wata maslaha da za ta sa musulmi ya je ya aiki a wajen. Dan akwai abin da za ka yi aiki a kai saboda akwai wata maslaha ta al'ummanka za ka je ka kare ta, amma akwai abin da ba ruwanka da shi, kaman wajen giya misali, ba wata maslaha da za ta kai musulmi aiki a wajen giya inda gwamnati tana da wani waje na giya. Allah ya kare mu. Mutum ne ya yi bada bashi kuɗin shekara 2 zuwa 3 da suka wuce. To kuma yanzu a dawo da kuɗin, ya ce sai an ƙara mashi saboda faɗuwar naira. To ai naira ta tashi kuma yanzu. A ƙila ya ji karatuna ne, ni ne na faɗa haka. Ni ne na faɗa cewa idan ka ba mutum bashi, dala tana naira 900, sai aka zo biya dala ta koma naira 1,800. Shi kuma abin da ka bashi bashi naira miliyan 9 ne, kimanin dala 10,000 kenan ko a wancan lokacin. Yanzu kuma dalar ta koma 1,800, ya zama kimanin naira dala 5,000. Ba adalci ka dawo mashi da naira miliyan 9. Ba adalci, ba wani maganar naira miliyan 9. Yanzu za a mai da kuɗin zuwa darajar dala ne, sai ka dawo mashi da naira miliyan 18, saboda shi ne yake daidai da kiman zai sai mashi, zai ke da purchasing power na kuɗin da ya baka a wancan lokacin. Amma wannan ka'idar sai idan bambancin ya wuce sulusi. Idan bambancin na lokacin da aka karɓa da lokacin da za a bayar ya wuce sulusi, ya wuce 1 bisa 3, to za a tashi daga figure a koma ƙima. Ƙima nawa ne ƙiman kuɗin da ya bayar, nawa ne abin da wannan kuɗin zai iya yi? To yanzu da ƙiman za a yi amfani, sai a biya shi da ƙima. Ina fatan mun fahimta. Wannan bayyananne ne. Amma kawai ka je ka ce wai kai ya baka naira, akwai wanda yake maganin ma wai an bada bashi naira ko 120 1982, naira 120 1982, wai yanzu suna son su biya, wai 120 za su biya. Ka ji fa? A ba wace 120 kuma? Ai za a koma darajar naira 120 ne a wancan lokacin, sai ku biya da kiman naira 120. A naira 120 abin da za ta iya yi. Allah fa, yanda dalilin da yasa ba a san riba, dalilin da yasa ba a son ƙari, don fa kar a cutar da ɗaya daga cikin mutanen ne, don kar a cutar da wanda za a ba bashi ne. Allah ya hana riba, to sai kuma a cutar da wanda ya bayar? Ai Allah yana kare haƙƙin kowa da kowa. Saboda haka ba riba bane wannan kuɗin, yana nan a darajar shi. Karyewa kuɗi yayi, sai ka ɗauka ƙari ka bayar. Amma miliyan 9 can a bara ita ce miliyan 18 ɗin nan a bana. Ina fatan mun fahimta. Ta karye ne, sai ka ɗauka kai saboda abin da kake gani a rubuce a cikin naira 100 ita ce dai naira 100, ba ita ba ce, naira 50 ce yanzu. Amma fa sai in bambancin ya kai sulusi.
Ko ya ɗara akan sulusi. Duk bambancin da bai ɗara akan sulusi ba, ba a wannan. Ni abin da nake faɗi kullum, in za a yi bashi wanda ake zaton zai ɗauki lokaci a ƙasan da kuɗin ƙasan yana rawa sosai, to dan Allah a yi da gold. Ba ma sai an yi da dollar ba, a yi da gold. In ya zo karɓan kuɗin ka, ka sai gold ka bashi, ya je ya siyar ya bukatansa. In ya zo dawo maka da shi, ya sayo gold ya kawo maka daidai abin da ka bashi. Wannan ne kaɗai abin da zai taimake ka ya dawo maka da ainihin abin da ka bashi. Ina fatan mun fahimta, ba ƙari ba rage, ba a cutar da kowa ba. Allah ya taimake mu. Idan mutum yana zaune yana karatun Alkur'ani yana fuskantar wani ɓangare, sai zai yi sujada, sujudu tilawa. Mafi kyau dai ya fuskanci alƙibla idan zai yi sujada. Mutum zai iya ba wa ‘yarsa zakka amma tana gidan mijinta? Zai iya mana, me zai hana, tunda ba ya ciyar da ita zai iya bata, amma dai ba mu son zakkan ya koma ya dinga juyawa ne a cikin gida, gara ya dan fito daga gida, akwai mabukata da yawa a waje. Wani ya ce ya halatta ya ƙara saka harami ya je ɗawafi, to wa ya haramta? Ya ce ya halatta ya ƙara saka harami ya je ɗawafi, na ce wa ya haramta? Ai kawai, ai da harami kaya ne, tufafi ne, ko ba haka ba? In ranan ka ce kai tufafin da zaka sa kenan, ba shi kenan ba, shiganka kenan na ranan. Sai dai kawai akwai hila ne, akwai dan ka dan yi ma wasu wani dabara ne. To amma wannan shi ba za a ce ya haramta ba, sai dai ka duba maslaha. In ka ga mutane akwai cikowa da zaka cutar da jama'a, sai ka guji haka. In babu cikowa, saboda matsala ce kawai da aka gina ta akan maslaha na al'umma, to kai ma sai kai mura'atin maslaha din. Wani ya tambayan wanda ya blood test a watan Ramadana, ya hukuncinsa? A hukuncin man akala lailan fi Ramadan. A to ba haka ba. Azumin shi yayi. Wata akwai wani tauriya ne da ake ta, amma tauriyan bai hau ba a nan wajen. A suke cewa ma hukumu man akala lailan fi Ramadan. Malamai suka ce azumin shi ya lalace. Ina fata an fahimta. Suka ce azumin shi ya lalace, man akala lailan fi Ramadan. Amma lailan din suna nufin wai mutumin da ya ci hankaka da azumin Ramadana da rana tsaka, ba suna nufin wanda ya ci abinci da daddare ba. To shi ma wannan yan azumin shi yana nan, shi nashi lafiya lau, ba wani abu. Wani ya ce an ce a girmama shugaba, amma idan ya alkawari kuma bai cika ba, ya halatta ka kira shi munafiki? Bai halatta ba. Wato gaskiyan magana, yan uwa, gaskiya mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu ƙyale shugabanninmu su yi wa al'umma aiki. Al'adan da wasu suke bi na zuwa wa shugabanni da bukatun kawunansu da damunsu da bukatu har ya hana su yi wa al'umma aiki, ba daidai ba ne. A sannan kuma in ba su cika ba yawanci, wato ina aje kaina, ni ba ɗan siyasa ba ne, ba na riƙe da mukamin gwamnati na kowa, ba amanar kowa da ya bani ya ce in ba wasu, babu. Amma a kowace ranar duniya aƙalla mutum 200 ko 300 za su tambaye ni, aƙalla mutum 200 ko 300 za su tambaye ni kuɗi. To me nake da shi? Ba ni da shi, ba zan iya ba. Saboda haka ƙila in ka ba 1 bisa 10, ƙila ka ba 80 bisa 10 haƙuri, ƙila goma bisa ai 8 bisa 10 ka ba su haƙuri, ƙila 1 bisa 10 kai masu alƙawari. Ba a kan son ka ba, su ƙwaci alƙawarin daga bakinka. Dan ka san wasu ƙwatan shi suke yi daga bakinka. Ko to in dawo gobe, to ba komai, daga baya zan dawo, to zan ƙara kira dai daga baya, to in Allah ya kawo sai mu zo. Haka dai sai sun ƙwaci alƙawarin, sannan kuma sai su ce kayi masu alƙawari. Gaskiya gaskiya al'umma nan ba alƙawari sunan shi ba, kuma saba mashi ba sunan shi saba alƙawari ba, sunan shi ka tilasta shi, ka ciri magana daga bakinsa. To balle kuma 'yan siyasa wanda suke riƙe da mukamin gwamnati, mu ma kenan da ba mukamin kowa kuma almajiri ba.
Wanda ya san inda muka kasa kasuwa. Kana fama da wannan, to ina ga kuma waɗanda mutane suke ganin akwai nauyinsu, akwai haƙƙinsu, wanda suke riƙe da mukamin gwamnati. Muna masu uzuri ƙwarai da gaske saboda sanin pressure da suke ciki na al'umma. Da yawa daga cikin shi zai saka ga a ce ba su ɗaukan waya, ba su bari a gansu, ba su kaza, saboda duk wanda zai je ya gansu, cikin 100, 98 bukatun kansu za su je da shi, ba bukatun al'umma ba. Yana da matsala kaza, yana da matsala kaza, a taimake shi shi kansa, ba hidiman al'umma ba. Ina so in rantse muku da 98 da bukatun al'umma suke zuwa wajen gwamnoni da sanatoci, wallahi ba za su kulle kofofinsu ba, ba za su rufe ƙofa su hana al'umma ganin su ba. To amma kowa ya keɓe da su da bukatan kansa ya zo. To sannan kuma kana son ka ga titi mai kyau, kana son ka sami wutar lantarki, kana son ka sami makaranta mai kyau, kana son ka sami magani a asibiti, ba gaya wa kanka gaskiya ba. Allah ya taimake mu. So ni ban gan shi munafiki ba idan yayi alkawari bai cika ba. Irin wannan alkawarin na ɗaiɗaiku, alkawari ne da ake kwata da ƙarfi daga bakinsu. Wannan ya ce yana buƙatar addu'a domin rayuwarsa tana cikin garari. To yan uwa, sai a taya shi da addu'a, shi ma muna buƙatar nasa. Wanda yake cikin kuncin rayuwa, ai shi ma addu'ansa tana da ƙarfi, sai shi ma ya roƙa mana Allah, ma muna buƙatar nashi addu'a. Wanda ya ce mutum ne yana da kafaran azumi bai biya ba har Ramadan ya kewayo. To idan bai biya ba ne gaba ɗaya, dama sai ya bari bayan Ramadan sai ya biya. Sharaɗi dai kawai ya biya su a jere ne. Idan kuma a'a, ya fara ne sai Ramadan ya shigo, to zai yanke a 1 ga watan Ramadan, zai dasa a 1 ga watan Shawwal, ba zai sa ko rana ɗaya na hutawa ba. Yana sa rana ɗaya na hutawa, kafaran shi ya lalace, sai dai ya sake. Wanda ya ce menene hukuncin wanda mai gidansa na sallah amma shi baya, yana gadin mai gidan lokacin da mai gidan ke sallah? Kila suna nufin kamar shugabannin ƙasa da sauransu. Ba laifi, ba laifi. In mai gidan ya idar da sallah sai ya yi sallah, saboda lalacewan jama'a ne. Mutane a biyu daga cikin halifofi huɗu, biyu daga cikin halifofin musulmi guda huɗu, rashin gadi lokacin sallah yasa aka shahadantar mana da su, Sayyidina Umar da Sayyidina Ali. Rashin mai gadi ana sallah, an san lokacin sallah ba wanda ke kula da su. Ya gida ma dai ba gadin suke ba, amma dai an san al'umma himman suna cikin munajati da Allah, sai aka yi amfani da wannan dalilin haka malamai suka ce ai gadi darura ne, mutane sun lalace, za su riƙa amfani da lokacin sallah su riƙa cutar da shugabanni. Saboda haka ba laifi ai gadin shugaba yana sallah, in an idar da sallah kai kuma sai ka je kai naka sallah. Wani ya ce yana son karɓan gida mortgage, rance, a tsarin rent to own, duba da akwai interest a ciki. In dai gidan na lalura ne, ba ya da wajen zama, ga yana cikin matukan buƙata, ba zai saya ne ya bada haya ba, ba laifi, zai iya karɓa. Wani ya ce yana aiki da mai gidansa kuma shi kaɗai yake shiga ɗakinsa. Idan ya yi baƙi sai ya ce ya ɗauko masa giya a ɗakinsa, wal iyazu billah, da shi da abokansa. Me ya kamata na yi? Sai kawo masa ruwa. In ya ce ka ƙara ɗauko giya ya aike ka ka ɗauko ba ruwa ba, sai ka ɗauko Coke. In ya ce giya ya aike ka ka ɗauko ba ruwa ba, sai ka ɗauko Fanta. Kila zai gane, in bai gane ba kuma to sai ka nemi wani aikin. Mutum ne yake sallah tare da mamu, sai ya karanta surar da ake yin sujada. To shi kadai zai yi sujada ko har da mamu? A dukansu za su yi. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. A mace ce ta rasu ba ta da dangi, sai ‘ya'yan mijinta da ya rasu. Wa zai gaje ta? To, a ‘ya'yan mijin da ya rasu ba ulul arham ɗinta ba ne, ba ulul arham ɗinta ba ne. Saboda haka a kuɗinta ya kamata ya zama na baitul mal, na baitul malil musulmi.
To amma sai dai idan za a kalli kusanci cikin wa in hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. To kaga su suna cikin ulul qurba ai. Ko in za a ƙirga ulul qurba a kusanci, to suna cikin wanda suka fi. Amma dai a babin kyautatawa ne kawai farzuquhum minhu, ba a babin ansiba ko asba ba. Menene matsayin albashin da ake biyan wanda ya rage shekarunsa saboda kar ya yi ritaya lokacin da ya kamata? Bai kyauta ba, amma albashin ai mun yi wannan magana akan bautan ƙasa. Amma albashin ai aikin yayi aka biya shi ko? Illa dai rage shekarunsa da yi bai kyauta ba, akwai ha'inci a ciki. Amma ƙaramin ha'inci ne ba, ba wani babba sosai ba. To amma dai ba ina ganin albashin ai haƙƙinsa ne tunda yayi aikin ne aka bashi. Wallahi mutane muna son tambayoyi, muna bani mamaki a irin wannan tambayoyin. Da maimakon su a lokacin da kake aikin ya kamata ka tambayi kanka menene halaccin cin albashinka alhali baka je ka yi aikinka na wajibi ba. Shi ya kamata ka tambayi kanka, ba ka dinga tambayan wani ɗan bautan ƙasa ya rage shekaru, wani lokacin ritayan shi ya rage shekaru, ya ci gaba da cin albashi ba ya yi aikin ba. Kai da kana lokacin aikin kake wasa da aikin, baka aikin, kake karɓan albashin, kai ya kamata ka tambayi kanka halaccin albashin gare ka, ko da sauran makamantan wannan. To dai mu da yake al'ummar mu ne haka, kullum cikin irin rigiman mu kenan. Allah ya kyauta. Wannan ya ce mutum ne yana aiki, shi ma'aikacin asibiti ne, to lura da halin da mutane suke ciki, ya halatta idan mara lafiya ya zo ya masa ragi a ainihin kuɗin da gwamnati ta yi umarni a caja, ko ya yafe masa ya ce ya bari ba sai ya biya ba saboda tausayi? To, ni dai ba zan iya cewa bai halatta ba, amma a bar ni dan Allah in bincika in ga amsan wannan tambayar. Amma ba zan iya cewa bai halatta ba, ni a gani na ba haramun ba ne, saboda wannan dukiyan fa shi ma yana da haƙƙi a ciki, yana da haƙƙi a ciki, abin da zai biya ɗin shi ma yana da haƙƙi, kuma sai ya zama yana cikin halin lalura na rashi. Idan har mutum zai saci kuɗin da yake da haƙƙi a cikin shari'a ta ce babu me ake cewa, babu haddi saboda shubuha ne. To ina ga ya zo cikin halin lalura ba ya da kuɗin magani, an rage masa kuɗin magani ba da izinin gwamnati ba, ko an yafe masa kuɗin magani ba da izinin gwamnati ba, an ɗauka an bashi. Ni ina ganin gaskiya sashen haƙƙinsa ne. Bakina ba zai iya furta cewa wannan abin bai halatta ba. Allah ya gyara mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.